Ka ba da shaidan cewa babu abun bautawa da gaskiya sai Allah, kuma kana ba da shaidan cewa Muhammad Manzon Allah ne. Me sunanka? Wane suna kake so na musulunci? Wane ne kai kake so? Wanda kake so. Ibrahim. To ka zama Ibrahim. To yanzu za ka yi wanka. In ka yi wankan nan za a nuna maka sallah guda biyu, za ka yi azahar da la'asar. Sannan kuma akwai azumi da muke yi, wannan wata na azumi ne, da kuma kaya taimako 'yan uwa musulmi suka baka. Sai kuma ka yi ƙoƙari ka fahimci addini, don shi addini na ilimi ne, na karatu. Akwai matsala ne? To Allah ya taimake ka. To alhamdulillah, yau Allah ya kawo mu 11 ga watan Ramadan shekara 1442 bayan hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wadda ke wato 23 ga watan April shekara 2021 shekara ta miladiya. To kafin mu fara tafsiri, kamar yadda bayani ya gabata, akwai ɗaya daga cikin 'ya'yan, ko da yake ɗiyar Sardauna da ta rage a duniya, Allah ya ɗauke ta, Aisha Ahmadu Bello. Allah ya mata rahama ya gafarta mata. Banda ita kuma akwai da yawa wanda suka rasu. Shekaran jiya mun ji yanda 'yan bindiga suka shiga gari kusa da Magami suka kashe mutum wajen 70. To muna fatan duka wanda suka kashe nan su ma ba su yi niyyar kisa ba, Allah ya musu rahama ya gafarta musu. Kafin haka, sati da wuce wancan, ai na ga faɗa muku su ma akwai ran da makiyaya suka shiga da dabbobinsu kasuwa, 'yan sa kai suka zagaye, aka ce babu Fulatani da fito da rai. Abin da ya da zaman lafiyar da aka samu a Zamfara na yi ƙoƙarin yin sulhu, yanzu abu yana so ya taɓarɓare, yana da asbab, yana da sabibbai. Kamar yadda Allah ke gaya maka, wala yunabbi'uka mithlu khabir. Wato yawancin yanzu muke karanta aya, me Allah yake gaya mana yau? Walaqad arsalna Musa bi ayatina wa sultanin mubin. Zuwa wa? Ila Fir'aun. Fir'auna, duk wani mai mulki a duniya dukkan shi gaba ɗaya kakaf bai mulkin Fir'auna ba. Fir'auna dan danne mutane da yi da kuma duniya da aka buɗa mishi, har yana cewa mutane shine ana rabbukumul. Yanzu ba wani shaƙiyin shugaba da zai ce ana rabbukumul a'la, babu shi. Duk mulkin ka baka kai Fir'auna ba. Allah ya ba su kabarin shi, kabarin shi kawai, kabari inda za a birne shi, wannan ahramat inda kuke gani, kaburruka ne fa, ba wai inda suke rayuwa ba, inda suke kabarin da ma za a buje in ya mutu, kaburrukan suke. Amma Allah ya aika Musa alaihi salam zuwa ga Fir'aun, domin Fir'aun bai san gaskiya ba, bai san ƙarya ba, bai san abin da ya kamata a yi ba. Waye zai shirye da shi? Musa alaihi salam. Allah ya gaya muna, wa ila Thamud akhahuma Saliha, wa ila Adin akhahum Huda. Annabawa Allah ke aika wa al'umma ta shiryar da al'umma. Wal ulama'u warathatul anbiya. Wal ulama warathatul anbiya. Su za su shiryar da masu mulkin, su za su shiryar da mutane. Yanzu abin da ke faruwa, ina rantse muku da Allah, kullum kullum ana zubar da jini, kullum ana kashe mutane, da wanda kuka ji da wanda ba ku ji ba. Akwai wanda yake zuwa muna ma bai zuwa ma hukuma. Akwai wanda ke zuwa muna bai zuwa ma hukuma. Muna nan zaune ake bugo muna waya, gashi can ana jefa bom yana kashe matanmu. Abin da nake son bayani kenan. Zamfara da aka samu zaman lafiya ta sulhu, abin na so ya taɓarɓare. To me yasa ake so ya taɓarɓare? Irin kisan da ya na so ya dawo. Ba wani abu ne, kisan gayya, kisan gayya ne. Inda kuka ga mutane suka je gari suka kashe mutum 70, ba sata suka je ba.
In ka ce wai criminals, wannan ma ba ka son sulhu ne. Sun je ramuwar gayya ne, ba sata suka je ba, ramuwar gayya suka je. To, mutum na ramuwar gayya ba a mishi wani abu ba? A'a, shi ma an mishi wani abu. Su ma wayannan da suka yi musu za su ce mun yi musu ne, muna ramuwar gayya. Shi yasa in akwai yaƙi tsakanin ƙabilu, dole masu hankali su shiga tsakani a raba wannan yaƙin. Hukuma kuma ba ta ɗaukan wani ɓangare ta ce nata ne, wani ba ɓangare duk nata ne. Sai ta shiga tsakiya ta gaya za a samu sulhu, a samu zaman lafiya. To wannan hukuma ba haka ba. Yaƙin da aka yi fara a Zamfara tsakanin Fulani da mutanen gari, ban cewa Hausawa, domin cikin garin ma ai akwai Fulani. Nan gari Amana na je nake gaya wa arɗoɗi ne, sai me yasa ba ku shiga daji? Ba ku shiga daji? Ku gaya ma wayannan makiyaya su bar abin da suke yi. Suka ce mu wallahi in sun shiga su ma kashe su za su yi. Saboda haka wai dan kai arɗo ne ba shi ne za ka shiga dajin ba, kuma za su iya bindige kai ma ko su kama ka kai ma. Yanzu nan wani bawan Allah, yanzu nan muka biya shi kuɗi, ya zo daga Gamagira. Shanun nashi gaba ɗayan kwashe, bai da ko abin da zai ci. In akwai wanda suka wahala da masu satan shanu, ba kamar makiyayan Fulani. Wannan kowa ya faɗa. To ana samun zaman lafiya. Mun fara zagayawa, mun fara magana da mayaƙan, muna ganin amfanin zaman lafiya a cikin abin da shi kanshi gwamnan ya faɗa. Kasuwannin Zamfara gaba ɗaya an buɗe, ba kai hari. Amma yanzu ana maganar za a kulle kasuwanni domin yaƙi ya dawo. To me yasa yaƙin nan ya dawo? Bari in baku misali. Na je conference, wani daga Zamfara ya tashi yana magana, yake cewa irin hanyar nan da gwamnati ta ɗauka na jefa bama-bamai shine abin da ya fi dacewa. Wani malami ya faɗi haka kafin yi magana. Ya ce domin me yanzu ana ganin shanu ga sunan sun tarwatse cikin daji, suna tarwatsewa, suna ta gugudu. Cikin daji nan da kuke gani mutane ne, mutane ruga-ruga cikin mutane ne a dajin nan. Ba wai Allah ya sake dajin nan ba, Allah ya yi mishi mutanen da ya aje su a ciki. Nan suka sani, nan dabbobinsu suke, nan iyalansu suke. Ba magana wai daji haka ba ne fanko. Akwai mutane a ciki irin mu, suna da haƙƙi a kanmu kamar yadda muke da haƙƙi a kansu su ma. Bama-baman da ake jefa yana ta kashe su, yana kashe musu mata da yara, suna gaya muna. Saboda haka su yau in sun kama mutanen gari, su ma suna jin wani tausayi ko wani abu na kisan shi? Ba sa ji, domin shi ma me an kashe. Mun shiga cikin wurin, muna ƙoƙarin yin sulhu tsakaninsu. Ba mai ɓata muna sulhun nan sai wannan gwamnati. Kuma tun farko, tun farko, tun farko da muka je Kinan nan, aka kawo mayaka, kwamandoji guda biyar, kowa da mayakansu, kowa muna ganin su muna wucewa da mayakansu. Sun zo su tuba. Muka rantsar da su gaban Allah, gabanmu, suna shaidan cewa sun bar wannan abu. Ga abin da ake so a taimake su. Cikin abin da ake taimake su cewa in sun ajiye makamansu, akan bi su daga baya, bita da kulli, a kakkama su, domin da ga harɗoɗinsu wanda aka kashe bayan sun sallama. A wannan take a wurin sai na ji cewa kuma sun gaya mana cewa matsalar su da hukuma, al'amarinsu, kukansu bai kaiwa. Sai na ce to, nan take na ce musu, na muku alkawali zan ga shugaban ƙasa domin a tattauna da shi yadda za a muku afuwa kamar yadda aka yi wa mutanen Niger Delta afuwa. Ban so in ga wani tsakanina da shi, in gan shi, in san na gaya mishi, domin ran tashin kiyama, kamar yadda a gabana na ce musu ku rantse da Allah ba za ku yi kaza ba, za ku yi kaza ba, Allah ka shaida, ni ma ina so in gaya mishi, in san ya ji da kunnen shi, domin abu na fata.
To duk wata hanya ta nema a gan shi, su suna tsammanin wani falala ne wai zuwa ganin shi. Wallahi ni ba falala ba ne, ban so, ba na so, amma me ran mutane kuma yana hannun shi a ofis ɗin shi, kuma shi Allah zai tambaya. Yana gani kamar wani abu ne wai wani tsiya ganin su. Akwai wani shugaba lokacin da yake mulki ya aiko ministan shi ya same ni a gida, zai kawo jirgin sama buɗe baki ana azumi. Na ce ba na buƙata, ban buƙata, amma ga kokenmu, ga kokenmu a canja. Ni ba mutum ne wai don ka gani da president ko wani abu wani ina jin wai an gani da gwamna ko president, ni ba na jin wani abu. Ni gara ma gani da ɗan talaka. Na gaya muku gaskiya. To wannan sarkin, wannan president ya sauka, kuma alhamdulillah yanzu ya fara fahimtar abu. To ana jefa musu bom. Ku su kullum ba mai jin nasu sai na gari. Wani zai ce to kullum kai ka damu da sha'anin su wayannan Fulanin da ke daji, amma ba ka maganan victim. To ai victim yana tare da hukuma. Victim yana tare da hukuma, ga ta nan a cikin gari, ga 'yan sanda, ga kowa. Ne mishi magana. Amma wa'yancan wa yake musu magana? Wa yake faɗa in an cuce su? Wa yake faɗa in an ji musu ciwo? Babu mai faɗa. Saboda haka mu muna taimakon wanda ke da da'if, wanda ke da rauni, yanzu muke taimako akan wanda ake zalunta. Amma in ba haka ba, ko mu victims ne, mu da kake ganin nan victims ne na banditry ɗin nan, victim. Sun kashe muna ɗan uwa, sun kama ɗan uwana, shi ma sai dai fanshi kanci. Amma muna magana ya za mu tsayar da wannan yaƙi na ƙabilanci da ke faruwa tsakanin mutane. Ana ƙoƙarin a kulle wutan, ita hukuma ita ke rara wutan. Ta je daji tana jefa ma mutane bom, tana kashe matansu da 'ya'yansu. Su kuma in sun tashi ramawa ba su bambacewa, duk wanda ke tare da ita za su halaka shi. To ya za mu tsaya mu naɗe hannunmu? Kamar yadda Allah ya aika Musa ila Fir'aun, to duka wani malami mai ji na, Allah ya aiko ka zuwa fir'aunonin wannan zamani. Mu ne za mu gaya muku. Waye zai gaya muku in ba mu ba? Waye zai gaya muku daidai? Kuma wani abu, kun taba jin Fir'auna yana cewa ya gaya wa Musa abin da Musa zai yi, ko ko Musa ke gaya Fir'auna abin da Fir'auna zai yi? Musa ke gaya mishi. To yaushe wai gwamna ko wani minista ko wani president wai shi zai gaya malamai abin da ya kamata su ce ko kar su ce ko abin da za su yi, maimakon mu mu muku shawaran abin da ya kamata ku yi? A'a, ba a son ra'ayinka, ba a son ra'ayinka. Shi yasa suke yin wannan barna a cikin ƙasa maimakon su yi gyara. To daman akwai wani bawan Allah, Malam Musa Abdullahi, shine South East Zonal Chairman na Gan Allah Fulani Development Association daga Enugu State. Can ma aka haife shi, ya ce muna, kuma mahaifin shi ma can aka haife shi, Fulani da ke can. Suna cikin wani yanayi. Bayan mun bayani na ce yana da kyau, domin ni nan da kuke gani maslahar al'ummar gaba ɗaya ne muke duba, ba tawa ba, ba ta wani ba. Wannan masallaci yana daban da sauran masallaci, na sha gaya muku. An gina shi ne don maslahar al'umma gaba ɗaya, kuma duk abin da yake maslahar al'umma dole ya zama Wanda ke wannan kujera ya zama yana kula da ita, mas'uliyar shi ce. Shi wannan bawan Allah Musa na ce ya zo ya yi bayanin abin da Fulani ke fama da shi a ƙasan Ibo. Don me? Ba don mu da ku ba, don 'yan uwan shi makiyaya da ke daji, don su. Abin da nake son nuna musu, lokacin da Allah ya aika Shu'aib zuwa ahli Madiyana, sai suka ga yana kiransu tauhidi, suka ga ba su son tauhidin, kuma suka nemi cewa ba daban yana da dangi ba, ba daban yana da dangi ba da sun jefe shi. Ko ba haka muka yi karatun ba? Abin da nake sun nuna musu kenan, in kana da dangi, in kana da mutane ko suna nesa ne, kana samun wata kariya in kana da dangi. In kana da dangi, walaula rahatuka la rajamnaka, ba da ban dangin ba da mun jefe ka. To mutane na daji ba sun ma wannan ilimin ba. Abin da sa nake ƙoƙarin na musu, in mutanen kudu suka ji kai makiyayi da mutanen garinka ma ba zaman lafiya, kuna kashe juna, sai su ce to kenan ba ku da galihu ko a ƙasanku, ko a ƙasanku ba a son ku, saboda haka kuma na nan bari mu samu mu latsa ku. Saboda haka ku tsaya ku yi sulhu da mutane, domin kai kana can kana faɗa a wani ƙauye can cikin Zamfara, amma abin ya shafi wani Bafulatani yana can cikin dajin Enugu. Domin an ji labari ga ka can kuna faɗa, shikenan sai a rena ku, sai a kai musu hari. A nan Oyo aka kai ma Fulani hari, aka yi shiru. Mutanen gari Ibadan Hausawa suka ce a ba mu Fulani ne, su ma ba daɗe ba nasu ya zo, aka bi aka kakkashe su. To duk me yake kawo haka? Don sun ga kanmu a warware, a ware. Shi yasa nake so su ji cewa wannan abubuwan da suke yi a arewa yana shafan 'yan uwansu yadda suke kudu. Amma inda da ne sun san kanmu haɗe yake, ba ma faɗa, ba ma rikici, to wallahi ba za su taɓa saniya, saniya ba za su taɓa ba, domin su ma suna da 'yan uwansu a cikinmu. To amma gashi nan sai kashe juna muke yi. Su bawan Allah na zo minti 5, chairman ka zo.
Kafin mu ya zo malam.
Eh, ya zo ya bayani.
Ka yi bayani ɗazu ka ce fir'aunoni na wannan lokaci.
Eh.
Shin malam irin wannan abin nan ba su cewa su suna da suna musulmi ne kuma an kira su fir'aunoni?
Wai an a'a, malamai Fir'aun shine kullum wanda ke shugabanci yana ganin shine ke da gaskiya, wani bai da gaskiya sai shi. Yau ba shi wannan.
Zai matso gaba. Za ku ji zai ɗauka. Ya gaba.
To alaikum assalam. To bismillah, bismillah bayan.
Kujera. To nawa za a bayar?
To
Assalamu alaikum.
Ci gaba, ci gaba.
Suna so su samu.
Jama'a, sunana Musa Abdullahi. Ni ne zonal chairman na ƙungiyar Gan Allah a South East, ƙasar Inyamurai kenan. Kuma a shan aka haife ni a Ebonyi State. A gaskiya, so da yawa muna zaman lafiya a kudancin ƙasar nan. Ba mu samun irin rikici-rikicin da muke ji ana yi a arewa. Wani lokaci ma sai mutum ya ce wai wannan rikicin da ake ji wai a Najeriya ne abun ke faruwa ko kuma a wani wuri ne, don ma ba mu taɓa zuwa arewa ba, can aka haife mu, can muka yi girma. Amma dalilin irin abubuwan da ke faruwa a nan, a kashe wannan, a yi wannan, a yi wannan da sunan bandit, wannan abu ya kawo mana tashin hankali fiye da yadda kake tsammani. Domin me? Fulanin kudu dai ba 'yan ta'adda ba ne. Ba inda za ka ji an ce yau Fulani sun kai hari gari kaza ko wuri kaza. Amma dalilin abubuwan da ke faruwa a arewa, faɗa-faɗa da ake yi, to wannan abu shi ya kawo mana baƙin jini a can, ya zamto mu ma tsakaninmu da kabilun can yanzu ba zaman lafiya. Sai ka ji suna kira wai bandit, mu ake kashewa kuma mu ake kira 'yan ta'adda. Yanzu kwanakin bayan nan, tun da aka shiga sabon shekaran nan na abin nan Turawa za a ce, wallahi Allah ne kaɗai ya san iyakan Fulani da aka kashe a kudu, a South East. Yanzu a Ebonyi State babu Fulatani ko ɗaya da yake waje. Kuma a da Allah ne kaɗai ya san iyakan Fulanin da suke waje, kuma suna zamne lafiya. Ba inda za ka samu mutum da yake zama a kudu ya ce ma yau ga wani ƙauyen da Bafulatanin Ebonyi ya kai ma hari, babu shi. Ana zaune lafiya. Ni kaina kakana a Ebonyi State aka kashe shi a abin nan a shekaran 220, 2000 I mean to say. Aka kashe shi a Ishielu Local Government, a wani community da ake kira Iyonu. Gawan shi har yau ba mu gani ba. Amma me? Ba wanda muka mara ko mari. Don me? Ba mu san faɗa ba. Aka ɗan yi shari'a yanda za a yi dai, gawan har yau ba wanda ya gani. A shekara ta 2016, ƙanin shi kaka wanda ya rage mana a duniya, haka armed robbery suka zo kusa da gidanmu suka tarye shi, suka sare sanda suka shirya mashi kai ƙasa. Wannan gwamnan da yake a kan mulki yanzu shi ya kira ya ce mu yi haƙuri, ya ɗau alkawari duk inda mutanen nan suka shiga zai nemo su kuma za a hukunta su. Alhamdulillah, kuma ya shika alkawari. Haka ya bi mutane, wasu ma a Lagos aka kamo su. Wani officers musulmi ne, Abdulkadir, shi ne ya yi handover case ɗin nan. Shi ya kamo shi a Lagos, aka kamo su, aka kai su kotu, aka kira mu. Yara ne da muka sani da muka taso tare. Ga su, su suka yi mana abun nan, me aka musu? Ba komi, kawai ta'addanci. Wa muka mara, wa muka zaga? Haka aka kama su aka kai su kotu, muka ce kuma hukuncin gwamna ya yi. Amma daga bisani ya zamto ana zuwa rugagen Fulani a ƙone ruga. Akwai bidiyon da kuke gani yana yawo, ana ce, "We don't need Fulani herdsmen. Yeah, raping our mothers, doing this, doing this." Duk wannan abun ƙarya ne. Sai dai abu ɗaya wanda ba a rasa ba, duk makiyayi, tsakanin makiyayi da manomi barna, wani lokaci ana barna, amma muna biya. Duk inda shanunmu suka shiga gona ya kawo complaint, za mu je a yi compensating, a biya. To amma kaga abun nan tun da aka shiga shekaran na yanzu nan, wallahi abubuwan da ke faruwa kawai ba abun da za mu sai dai mu sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Domin ni kaina a kwana-kwanan nan bai fi sati 2 ba, an zo aka afka ma shanuna a community da nike zaune lafiya da su. Wasu mutane ne za su sa baƙaƙen kaya su rufe fiskokinsu da iri bindigun da ma'aikata ke riƙewa. Suka zo suka afka ma yarana, suka kashe man wani yaro, suka kashe shanu, suka harbi wani ƙaramin yaron da na ɗauko daga Plateau, ba ma Bafulatani ba musulmi ba, na ɗauko shi kawai don ya taya ni kiwo ina biyansa. Aka harbe shi a asibiti, na baro shi, kwanan nan aka sallame shi. Shanu abun da na yi lissafi, abun da aka ce shanu 218 for nothing reason. Wannan a ni kaɗai. A daren nan A jihar Enugu akwai wasu Fulani, a yanzu haka an kira ni wai shanun da aka kashe Allah ne kaɗai ya san iyakansu, an je an afka masu for nothing. So don haka, don Allah, abun da malamai nan fa suke yi, sulhun nan, a daina ta'addancin nan fa shine alheri a wajenmu. Mu kaga a kudu sham ba wani ruwanmu da za ka yi tsamu wannan Bahaushe, wannan Bafulatani. No, we are good, muna tare, good relationship. Ban taɓa tsammani wai akwai wani tashin hankali tsakanin Bafulatani da Bahaushe ba, sai ma a nan arewa, inda ya kamata ma ashe in mu mun ɗan tada hankali a shan, a nan ne ma za a taso a zage mu, ashe ya za, don me za ku yi haka? Sai aka ce kuma a nan ne za a samu ɓaraka tsakanin Bafulatani ba Bahaushe, ai abun kunya ne muke gani a shan. Mu da muka tashi muka je muka zauna can, mu da a can aka haife mu, akwai kuma Hausawa da aka haife a can, muka taso tare, amma ba wani misunderstanding na tashin hankali tsakaninmu da su. Muna zaune lafiya. Amma sai kuma ashe a nan tushenmu inda muka tashi da mu da su, a nan ne kuma ba zaman lafiya. Don haka
Ya ce ka ɗan bayani kaɗan na minti 2 da Fulatanci don wataƙila wanda zai
Ok, to na'am. To, innde am Musa Abdullahi, min woni zonal chairman mo ƙungiya Gam Allah South East, leydi Anyamuri. Emi nodda banndiraaɓe am Fulɓe, e gonɓe haade, e ɓe ngalaa haade, ngam Allah, iri ɗum huunde ko faaroto woyla ɗum hawre hakkunde julɓe e julɓe, ngam Allah, ɗum ala huunde nden ɗon. Ngam ɗume? Huunde nden ɗon minon ma gonɓe toon fombina e nde waddana min matsala. Dalili ɗum ko ɗum waɗata ɗo, e ɗum shaafo min minon ma fu toon, ɗum noddira min innde ɗan ta'adda en, bo minon naa min ɗan ta'adda en. Sabo e noon ga Allah emi nodda Fulɓe gaɗa haƙuri, gaɗayɓe nde e huunde ɓe ala, na on huunde nde barka nde wooɗa. Assalamu aleykum.
Alhamdulillah. Allah ya saka da alheri. Ana rama bai dawo ba?
Ai ya ja aya.
To.
Kai ne za ka yi fassara ko su kai.
Ina na masallaci sai ka saka shi.
Ina masallaci yana can sama.
To, bismillahir rahmanir rahim. To, kamar yadda aka karanta aya, Allah ke gaya mana, "Walaqad arsalna Musa," fa hiya al-qissatu as-sabi'a wa ruttibat ala tartib at-tarikhi, Nuh, thumma Hud, thumma Salih, thumma Ibrahim, thumma Lut, thumma Madyana, thumma Musa. Yau Allah ke ba mu labari a suratu Hud cewa Allah ya aiko Musa. Wannan kuma kissa ita ce ta bakwai wadda Allah zai ba mu na al'ummomin da Allah ya aika musu manzanni. A cikinsu an jera su yadda suka zo a tarihi. Wato an fara da kissan Nuh, sannan Allah ya zo yi muna maganan Hud da Salih da Ibrahim da Lut da yanzu Madiyana, wato mutanen Shu'aib. Yanzu ana maganan Musa. Allah ya ce, "Walaqad arsalna Musa bi ayatina wa sultanin mubin." Lalle mun aika Musa da ayoyinmu, wa sultanin mubin, burhanun bayyin, wato hujja wadda yake bayyananna mai ƙarfi, wadda wani mutum biyu bai kamata su shakka kanta ba. To haka Allah ya aika su zuwa wa? To Allah ya aika Musa bi ayatina wa sultanin mubin ila fir'auna wa mala'i. Allah ya aika Musa zuwa Fir'auna wa mala'ihi, da kuma mala'i shine mutanen shi. Kamar yanzu ka ce president da senators da House of Rep. Don ku ya ku bayi su wannan ba su da katabus cikin al'amari. An aika Fir'aun ila zuwa Fir'auna wa mala'ihi fattaba'u amra Fir'aun. Amma mutanen da wayannan mala sai suka bi al'amarin Fir'auna, suka ƙi bin al'amarin Musa.
Wa ma amru fir'auna bi rashid. An aika Musa zuwa Fir'aun. Wa ma amru fir'auna bi rashid, alhali kuma al'amarin fir'auna bai kasance rashid sadid akan gaskiya ba. Allah ya aika Musa ila fir'auna wa mala'ihi. Kaga fir'auna babba shugaba, wa mala'ihi, da sanatocin shi da House of Rep ɗin shi, dukkan sunnan yawan sunnan. Wa ma amru fir'auna bi rashid. Allah ya ce al'amarin su ba kan gaskiya yake ba. Ba yawa ba ne, ba ƙarfi ba ne gaskiya. Domin kana da mulki, kaga sojoji, kaga abubuwa, kaga suka ce masha Allah, kai ne ke gan gaskiya. La, gaskiya ba da yawa take ba, ba da ƙarfi take ba. Gaskiya wahayi ne min Allah. In dai ba da wahayin Allah kake aiki ba, to ba bai nuna kana kan gaskiya ba. To ina za ka samu gaskiya? Daga inda aka yi wahayi. Musa alaihi salam rajul wala yakadu yubin. In yana ma magana yana me ake kiran shi? Eh, a'a, yana in'iniya, yana in'iniya. A'a, ku ne kuma mu namu in'iniya ne. Ko dan ban iya sakwatancin ba ne. Ila fir'aun, bai iya magana ba. Saboda haka wannan wulaƙantaccen mutum shine zai shiryar da mu. Kun gane girman kam shugabanni? Haka malamai suke fama da kowane shugaba, kowane shugaba haka malamai. In local government ne, local government. In ka je local government, chairman local government bai ganin malaman local government ɗin nan da gashi, bai ganin su da gashi. In ka je state haka, gwamna bai ganin malamai da gashi. In ka je federal, federal bai ganin malamai da gashi. Ba su da mutunci. Balle ma ba sari me suke cewa, alhali mutanen nan suna ɗauke da ayoyi da wahayi da zai shirya da al'umma. Ba sa son nasiha, a'a, su ne shiryayyu, sai dai su shirya da kai har su gaya ma me za ka ce, me ba za ka ce ba. To haka muka zama alamul Islami. Ko ina ka ji haka, duka alamul Islami shugabannin suke danna malamai. Shugaban siyasa shine ƙasan da kawai aka samu rangwame malamai suke da ɗan takabus shine ƙasar Iran. Ita kaɗai ce malamai suke da darajar. Amma duk ko'ina malami wulakantacce, alhali kuma a wurin shi ya kamata a samu shirya, ya ce wannan ya dace, wannan bai dace ba, hanya daidai cewa abun da ya dace bai dace ba. Amma fa shugabanni sai su tsammani su suna kan gaskiya. Da wani ilimi? Da wani ilimi? Shi sa ke gaya malamai, malaman addini yanzu, ku yi bokon irin bokon su, ku yi karatun boko irin bokon su. In suna maganan boko sai ka ajiye kitabu wa sunna a buga bokon, a buga bokon mana. Wani right kake da shi? We have constitutional right to speak. Mun faɗi abin da za mu ce kuma za ka iya komai ba. Sun bi sun raina malamai. Mun gaya muku wa'annan mutanen nan, wallahi wannan abin da ya faɗa qatara fil bahar, kamar ɗigo ne a cikin tekun musiba da wahala da bayin Allah nan suke sha. Ana kashe su, ana wulaƙanta su, ana musu komai. Mun shiga mun ga halin su, suna kuka, suna son agaji, suna son taimako, ba sauti. Su kuma ƙungiyoyinsu a gasu nan waje sai sukan juna suke. Amma kakka yi mamaki, ka duba ƙungiyoyin addinin musulunci, suna yi wa addinin musulunci aiki? To su ma ƙungiyoyinsu ba sa musu aiki. Kowa yana son aljihun shi ne. Yanzu da ka ba mutum shugaban ƙungiya, ba abin da yake tunani sai kujeran makashi. To su ma haka shugabannin nasu, ba abin da suke tunani sai aljihunsu. Ba mai musu magana, ana cutar mutanen nan. Kai wani lokaci a haɗa baki da su a cuci al'umma. To abun ya kai ya kai ya kai, mutanen nan suka ɗauki makami, suka haɗe da mamuyagu da ɓarayi, suka ce to yanzu maganar rayuwa ce. An kai wannan shine muka ƙoƙari mu shiga a raba wannan faɗa, kuma muka ga Iqbal suna so a koyar da su, suna so a taimaka musu. Shi muka ce to a yi musu amnesty, Su ma a fito da maƙudan kuɗi a musu makarantu, a sai ma wanda za su yi wa shanu, a yi kaza, a yi kaza. A'a, criminals, kill them. To kafin ka ce kill them, wannan budget da kuka raba, ina nasu kason rabon? Ina makarantarsu? Ina rijiyarsu? Ina asibitinsu? Ba ka yi musu ba, ba abin da ka musu, amma kill them. Sannan in kana maganan kill them, kuma mutane ne ba kan addini ba, ba kan wani littafi ba, da fitira suke aiki. Kuna kashe mu, to mu ma za mu kashe ku. Haka ne. Shi yasa su ma sun kama ba sa tausayi. Domin ko yanzu bawan Allah nan, ɗan shi an kashe, baban shi, kakan shi an kashe. Mun ci sa'a. To haka suke. Da muka je wani daji a Shinkafi, yara ga su sun kai battalion. Shugaban sai ce duk yaran nan da ka gani ba wanda wani gidan shi ba kashe ba. Sai kuma ka ce wai a ci gaba da kashe su, sa musu bom. Sannan sojojin nan da ke sa bom, kai kanka ba ka mallake su ba. Ba soja ne ya kashe Sardauna ba na? Ba soja ne ya kashe Murtala ba na? Ba soja ne, ba soja ba ne? Yanzu ko Idris Deby nan ba wasu sojoji ne suka halbe shi daga baya ba? Kai abin da baka mallaka ba ma wai za ka yi kashe kuma ya kashe wani? Ba ina hankalin mu yake? Dole mu ma shugabannin mu faɗa fa, ku gani. Dole mu musu faɗa. In ba haka ba duk za mu halaka. Allah shirya da mu. To wannan Fir'auna ya qadumu qaumuhu, ay yataqaddamuhum. Ranar tashin kiyama Allah ya gaya mana yawmal qiyama shine Fir'auna a gaba, shine komanda, yana jan mutanen shi. Fa yattabi'unahu kama ittaba'uhu fi dunya, za su bin shi kamar da suke bin shi a duniya. Fa awradahum an-nar, sai adkhalahum an-nar, wato sai zo da su, wato wuta, ya shigar da su wuta. Wa bi'sal wird, to wannan tir da ya zama makoma al-mawrud wanda ake zuwa gare ta. Wa hiya ko wa utbi'u. To wa utbi'u fi hadhihi, haka nan kuma Fir'auna ba Allah ya halaka shi, aka biyo da shi bayan cewa ranar tashin kiyama dan wuta ne, aka biyo da shi ai fi dunya la'ana, akwai la'ana akan shi, wa yawmal qiyamati bi'sal ko wato la'ana. Fir'auna yana da la'ana biyu, la'ana a duniya, la'ana a lahira. La'ana a duniya da la'ana, domin duk lokacin da aka ambace shi, duk addinai in an ce Pharaoh, an san Musa ya yaƙe shi kuma Allah ya halaka shi. La'ana ba mai ambatar shi da alheri, amma abu bakin ciki. Su Misrawa yanzu kuma sun zama, Fir'auna ya zama abun yin kuɗi. Kwanan nan suka yi wani buki na fara'ina wajen Fir'aun, ma'anan shi president, misali, ma'anan shi president, ba wai sunan ba, shugaban mas. Suka tara su gumakansu, suka yi musu wani mazauni mai kyau domin a zuwa ana ganin su ana samun kuɗi. Aka yi fareti, aka girmama su a ƙasar Misra kwanan nan. To kun ga kenan Allah ke gaya ma watbi'u fi hadhihi la'ana. Ya nuna mana ƙasar Misra ta karkace, domin ba abin da take alfahari da shi sai maganar fara'ina. Ko kuma abin mamaki, su mutanen Misra ko dai Larabawa, a yawanci Sa'id Larabawa, domin sahabbai da Quraish duk sun shiga, ko Akbat Kibt mutanen Romawa ne su, ko Italians da Germans, domin ƙasa ce wadda wuzat sun ta shiganta, so akwai Khalid. Amma ƙaumu Fir'aun, abin da ya fi rinjayarwa su ne mutanen Nuba, baƙaƙe, ba fararen mutane ba. Wato ma abin da suke alfahari da shi ba ma su ba ne, ba ma kakanninsu ba, na wayansu mutane ne can daban.
To Allah ya la'ani Fir'auna duniya da lahira, wa yawmal qiyamati la'ana, bi'sal rifd. Rifd shine al'aun, tir da wannan taimako ko kyauta al-marfud wanda yake rifd, wanda yake ake bayarwa, ake kautar da ita. Rifduhum wa huwa tahakkumun, wannan da Allah ya ce wannan tahakkum ne, wato Allah yana izgili da su ne. Wa illa falla'anatu idlal lahum, domin ko la'ana kaskantar da su ne, wa inzali bihim ila al-hadid, kuma da saukar da su zuwa can ƙasa, ƙasan ƙasa. Fa hadha yadullu ala anna man ittaba ghayrahu, wannan dalili na kan wanda bi wani insha Allah dalal akan bata, fa huwa ma'ahu, yana tare da shi fil azabi akhirah, a ran tashin kiyama. In ka bi mutum a bata a duniyan nan, in mutumin nan ya shiga wuta, to kai ma kana tare da shi a wuta. Wala yu'zar bi jahlin ba'da al-inzar fi dunya, kuma wato in mutum ba zai ba da uzuri ya ce ya jahilci abu ba bayan an yi gargaɗi a duniya. Bayan gargaɗi babu uzuri. Mutane mun gaya muku jahilai ne, ba su addini ba. Ba ku ganin akwai hoton wani yaro, ɗan yaro aka tambaye shi, "Kana azumi?" Ya ce a shi baya azumi, ɗayan Bafulata ne. Na ce za su kawo shi kwanan nan insha Allah, za mu sa shi makaranta kafin a riga mu a ɗauke shi. Yaro aka tambaye shi, "Baka azumi?" Aka tambaye shi, "Giya, za ka sha giya?" Sai ga dai shan giya ba kyau a cikin kwalba, in tana cikin leda zai sha, amma tana cikin kwalba ba zai sha ba. "Baka azumi?" Ya ce baya azumi. "Me yasa? Kai ba musulmi ba ne?" Ya ce shi ba musulmi ba ne. "Kai fa, Kirista ne?" Ya ce a'a, shi ba Kirista ba ne. "To kai me?" Ya ce ni Fulani ne. Yaro ɗan ƙarami. Ya ne abin da yake gaya muku, qaumun fi jahiliya, qaumun fi jahiliya, duk abin da suka yi kakku yi mamaki. Wa kuntum ala shafa hufratin minan nar fa anqadhakum minha. Mutane suna cikin jahiliya, me kake mamaki abin da suka yi dan sun kidnap? Me kai da jahiliya su kafin ka ce a kashe su? Tun yaushe nan muke, wata rana nan a gaban su wayannan shugabannin duka na ce a shiga dajin nan a yi ma mutanen nan wa'azi a gabansu. Na iya tuna wurin, ba sai na faɗa ba. Me kai ma jahilcin su kafin ka ce a ji a kashe su? Ba abin da aka yi musu, sai kawai ce a kashe su. Mun ce a fitar da kuɗi, a fitar da dukiya, mu shiga, suna sun buɗe muna. Amma wa zai baka dukiya, wa zai baka kuɗin? Amma da wani abu ne can nasu za su yi shi. Nan da 'yan SARS, 'yan SARS, 'yan sanda ne ke musguna ma mutanen kudu, suka tashi da bore. Nan take hukuma ta zo ta yi bayani. Hukuma ta zo ta yi bayani kuma ta yi abin da suke so. Number one, aka soke 'yan SARS. Number two, duk wanda suka kashe za a biya shi diya. Ko ba haka ba ne? Har shugaban representative ya ce ni ba zan saka hannu a ɗibi kuɗin gwamnati ba sai na ga kuɗin da za a biya wa'yannan diya. Sai suka kwantar da hankalinsu. Su nawa aka kashe? Amma wannan ga al'umma kullum kisa ne, kullum. Har yau ɗin da na yake muku magana ana kashe su. Sai kai ba abin da kake tunani a ƙara musu bom. Ku je ku haɗu Fir'auna wa mala'ihi a yi ta kus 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 kus. Me kuke kus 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 kus? Bom. Ba kwa tunanin ku inqazul umma min jahiliya. Ba taimako, sai sabotage, sabotage, sai sabotaging. Ana ƙoƙari a fitar da umma daga jahilci, daga jahiliya, a fito da su, a mai da su musulmai, a mai da su mutane, a ba su abin da ya kamata. Ko suna shirye, amma a'a, mai abin da ke hannun shi sam, su da abin da suke so a musu da'a. Allah shirya da mu. ثم عقب على القصص ذلك. To, thumma aqaba ala alqisas. Yanzu Allah ya gaya mana kissoshi guda bakwai na mutanen da aka aika Allah ya halaka su. Allah ce taqaddama al-khabar anha, wanda ke labari ya wuce.
Bi taqibatin, da kuma zai zo Allah da bayani daki daki, wa nabbaha ala muhimmatin nukat, zai mana bayanin wato wuraren da suke buƙata a ƙara ɗan buɗe shi, fiha wa fi ghairiha, da wani kuma wanda ba ambata ba, domin Allah na so ya amfani da wa'annan kissoshi guda bakwan nan don ya ba mu misali, wato kamar Quraysh su gane cewa fa annabin nan da aka aiko muku, in kun karyata shi fa abin da yake muku wa'adi zai zo ya same shi, kuma abin nan da ya zo da shi gaskiya ne, daga Allah yake. To haka Allah yake abin nan shi, hadhihi sunnatullah, wannan ne sunnan Allah. Zalika eh eh.
Malam Ahmad
Ai haka, ai mun sani, mun san ilimin ne dai, jahiliya ce a karantar da su, kuma a buɗe suke, suna so a karantar da su, kuma ba ku sani ba. Ana banda mu musulmi, akwai masu shiga suna mai da su irin nasu, sun iya tara kuɗi su yi abubuwansu. Sannan kuma ana cutar mutane. Allah ya shirya da mu. Wato Allah, ku yi hankuri fa lokaci in na infial da amma ku yi hankuri, wallahi abun da ban tausayi, abun da yake zuwa mu wataƙila bai zuwa muku, abun da ke zuwa muna ji ko president bai sani ba, ko president bai sani ba, yana can ne kawai. Irin da ake cutar mutane, ake kashe, ko kwanan nan a jere nan aka kashe wayansu yara guda uku, an zo a cuce su, a sace shanunsu, suka ce san ba su yadda ba, da 'yan sandan bugi na ƙarya aka zo suka halbe su. Ga sunan uku. Kullum dai kisan bayan Allah nan. Ya kuma taimaka an gaza musu, a'a, sai cutar da su ake yi. In an kama shi wanda bai da laifi sai an cinye shanun shi. Saboda haka Allah shirin da mu. Amma mun san Allah hayyun qayyum, kuma Allah na jinkiri ne, in ba su canja ba Allah na jinkiri ne. Allah shirya da mu. Zalikal mazkur ko? To abubuwan nan da aka amfada, mubtada wa khabaruhu min anba'il qura, daga labarin ƙauyuka ne. Naqussu alayka annabi ya Muhammad, muke gaya maka labarin su, minha a cikin su ay alqura qa'imun wa hulika ahluhu dunahu ko dunahu misl athar albaqiya shabbahu bizar alqa'im. A cikin wayannan alƙaryoyin da aka halaka, minha qa'im, akwai tana nan alƙaryar gata nan, ka shiga ka ga gidajensu da komai, amma Allah ya halaka mutanen. Qa'imun ala saqihi wa hasid, wa kuma akwai wata kamar wadda aka girbe, halaka bi ahli, hulika bi ahliha, an halaka wannan alƙarya da mutanenta, fala athara lahum, babu wani alamun su, kazzar'il mahsud bil manajil, kamar dai wanda aka girbe shi da lauje ne kuke cewa? Eh? Lauje me na ake?
Lauje wanda ake yanke shi.
Eh, shi lauje shine minjel da lauje. Ga wayansu ƙauyukan nan, ga gidajensu, ga komai, ba mutane, an halaka su. Ga wayansu da su da gidajen aka halaka. Me wa'azi a cikin nan? In kun matsa ma mutane wai ku duniyarsu za ku gyara. In duniyarsu za, in Allah zo da halaka, Allah zai iya barin wannan gadajen, zai iya barin hanyoyin da kuka iya ba su, ya ba su, ya halaka mutane. Domin gashi nan ba wani gari yanzu, duk gwamnoni dukansu, ba wani ba, dukansu haka suke, kansu ɗaya ne. Me suke so? Kowa yana so garin shi ya zama London. Duk headquarter da kaji ana ƙoƙarin gyara headquarter, amma kana ɗan takawa kaɗan kana shiga daji sai ka ga ba hanya, ba babu, ba komai. To in kun kashe kuɗinku a gina ƙasa, Allah zai iya halaka mutane, a zo a ga ginin ku, amma ina mutanen? Mutane ake ginawa, wato mana mutane ake ginawa ba ƙasa ba. Ka tula ƙasa, mutane su zo su mutu, gashi na gashi na atharuhum, ana ganin gadar da kai da wannan kai. Mutane ake ginawa. Ku fito da kuɗi a ilmantar da mutane, a ba su education, education na duniya da kuma na lahira. Shine.
Allah ga ta malam, ga mai musulunta mace.
Me take ji? Me take ji? To ki ce ashhadu an la ilaha illallah.
Wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. To wato kina shaida ba abun bauta da gaskiya sai Allah kuma Muhammad manzon shi. Kin zama musulma. Me sunanki? Halim. To wani Helen, Helen. To wani suna take so? Halimatu Sa'diya. To ya zama sunanki. Allah ya tabbatar da kai imani. Yanzu za a koya miki wanka, zaki je ki wanka, kai ki wanke jikinki gaba ɗaya kakaf. Sannan a koya miki sallah azhar da la'asar, sannan kuma daga gobe zaki ɗauki azumi wanda muna cikin wata. Ga taimako yan uwanki. Kina da miji ne? To Allah ya baki miji na gari, Allah ya baki miji na gari. To Allah shirya da mu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nasiha meɗen dow ɗabi'aji boɗɗi. قال الله تعالى في خلق رسول الله صلى الله عليه وسلم. Allah laamiɗo meti dow ɗabi'a Annabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nder deftere Qur'ana, o wi: "Wa innaka la ala khuluqin azim." Lallai an annabi a dow ɗabi'a boɗɗum. Ta ɗo wonde e annabijo Muhammad, o wannantama ɓernde, a yiɗa sendirki e makko, ko on duuma e duuɓi noye, o hallantama, o wannantama ɓernde. Wa umirna bi ta'asi bihi, in umri en e tokkuki laawol makko, gaɗen ɗabi'a iri ɗum makko. Wa qala ta'ala, Allah laamiɗo wi'i: "Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju llaha wal yawmal akhir wa zakara llaha kasira." Ɗabi'a boɗɗum laatake to moɗon dow ɗabi'aji Annabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. To laatiɗo e hula Allah laamiɗo ceniɗo, e ɗo huna e hula nyande darngal, kuma o siftori Allah siftoraki ɗutki. Wa fi hadisin rawahu Ahmad wa gayrihi an Abi Hurairata radiyallahu anhu qala, qala Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, lilaɗo wi: "Bu'istu li utammima salihil akhlaqi, bu'istu li utammima salihil akhlaqi." Illiloyiyanki mi mo'ina ɗabi'aji laɓɗi. Wa fi riwayatin an gayrihi, mi heɓi goɗɗum hadisi o wi: "Innama bu'istu li utammima makarimil akhlaqi." Illiloyiyam ki mi hebbina ɗabi'aji mawɗi. Wa an Anas qala, qala Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, Anas jaɓoyi hadisire daga lilaɗo, o wi: "Wa kana annabiyu sallallahu alayhi wa sallam shadidul haya'i." Annabi e woodi semtendi satundi. Annabi ɓuri ko moye satuki semtendi. Wa fi Muwaɗɗa Imamu Malik, qala Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, lilaɗo wi: "Li kulli dinin khuluqun." Ko ɗume diina e ɗon woodi ɗabi'a boɗɗum. Wa khuluqul Islam al haya'u. Ɗabi'a diina Islama semtendi. Annabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam e ɗon wi'a: "La dina liman la haya'a lahu." Ko moye woni semtata to wala diina. Ta woodi diina, a woodi semtendi. Ta woodi semtendi, a woodi diina. Kuma ta wala semtendi, a wala imanagu nder ɓernde maɗa. Wa fi hadisin muttafaqun alayhi an Abi Hurairata anin nabi sallallahu alayhi wa sallam qala: "Innama al imanu bid'un wa sittuna shu'batan, wal haya'u shu'batun min al iman." O wi semtende e ɗon woodi yenki har 61. Sey o wi to semtende e ɗon nder yenki a imanagu. Ginnohon Fulɓe ndoni semtende.
Ɓe ndoni semtende to innaji maɓɓe, ɓe ndoni semtende to babaji maɓɓe. Cemtowo no yahay wara goɗɗo, cemtowo no yahay hocca are goɗɗo, cemtowo no yahay fukkodo e debbo goɗɗo ko fukkodo e ɓinngel goɗɗo, hakko yaha wara goɗɗo, hakko yaha yara mbal. Wal imanu la yujaddidu illa bil ilmi. To imanako a heɓata imanagu maɗa warta kesum sai ilmi, sai ta ɗaɓɓiti ilmu dina Islam. A shehujo e ɗon wi'a Fulɓe ndeme ndure jange. Kuma Allah laamiɗo wi'i lilaɗo muɗum, "Iqra'a bismi rabbika allazi khalaqa." Janga e inde ceniɗo kalitiɗo ma. Da e woodi goɗɗum ɓurɗum ilmu, da kanjum en umrata lilaɗo. E wi'ay o juula, e wi'ay o yaha hajji, e wi'ay o zakkina, e wi'ay o te'a, amma sai e wi mo iqra'a, jangu. Ta wala jande a wala semtende, ta woodi semtende a woodi jande. Mo wala jande semtata. Qala ta'ala, Allah laamiɗo wi, "Fa'alam, anda, annahu la ilaha illallahu, wala mo e rewata sai Allah laamiɗo ceniɗo. Wastagfir li zambika, tefa yafuye to aybe maɗa. Walil muminina, tefana nuɗɗinɓe worɓe, wal muminati, e nuɗɗinɓe rewɓe. Wallahu ya'lamu mutaqallabakum, Allah laamiɗo iɗon andi waylitorde moɗon, wa maswakum, iɗon andi hutirde moɗon." Ginnohon emi ɗon umra Fulɓe semtede nden ɗon to en andiri on Pullo nyamata nafa nder luumo, sai dai o soda o natta ladde. O nyamata kusel nder gari, sai dai o yaha o soda o natta nder ladde. Hande de, hande gi'a debbo Pullo iɗon yaha dow laawol e yara ƴombe, iɗon yaha dow laawol e nyama nyamdu, semtende ittake to gide maɓɓe. Gen ɗume? Gen ɓe ali dina Islama. Allah laamiɗo hoyna, Allah rena en. Kuma on Nana o bandirawo meɗen iwoyɗo Fombina iri na'i ɗi en waranimo. En waranimo na'i 200, 240. En waranimo ɓiɗɗo, en waranimo mama, ɓe fu en wariɓe. Gen ko Fulɓe ngatta wayla, kanjum watta en waɗana Fulɓe meɗen nohon Fombina. Ay fu ko en waɗani Fulɓe meɗen to Fombina, onon Fulɓe meɗen o wayla, onon poɗani ɓe. Ginnohon kulon Allah, tokkon Allah, tokkon lilaɗo Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Insha Allah ta'ala akwai baiwar Allah da ta kawo naira 200 sadaka, Allah biya mata bukatunta. Sannan wani ya kawo Alkur'ani guda biyu, muna roƙon Allah maɗaukin sarki shi ma ya biya masa bukatunsa. Domin riga mun san duk lokacin da aka samu dama irin wannan, to sai a amfani da ita. Wannan bawan Allah da ya zo ya zauna ya yi bayani, to mun ga irin illolin da ke faruwa. Idan aka yi sakaci, to abin zai dinga yaɗuwa, yana yaɗuwa har ya mamaye ko ina, har a zo a kasa shawo kan. Duk ƙasashen da suka fada cikin rigingimu da rigingimu da ake ciki, da haka aka fara. So in ana barin abin ana wasa da shi, to wata ran sai ya zo ya fice daga hannun al'umma ya dawo hannun mutane. Duk lokacin da abubuwa, makamai da shauransu da mai da martani ya dawo hannun mutane, to kuma an shiga uku. Saboda haka jama'a, idan kunne ya ji, jiki ya tsira. Don haka wa ma alar rasuli illal balag, shi manzo mai faɗa ne kawai. To haka in an faɗa, an yi wa'azi, in an gargaɗa, an yi gargaɗi, mutane sun ji, wanda hukumar da abin ya shafa ta ji, ta yi wani abu, to sai a mu tsira, sai su ma su tsira. Idan kuma sun ƙi, to ba ruwan Allah, in ya tashi duka zai gama da kowa da kowa, ya tsirar da waɗanda zai tsirar, ya hallakar da wanda za su hallaka. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya gafarta wanda suka mutu. A gyatumar magajin garin Sokoto, da Allah ya yar gidan Sir Ahmadu Bello Sardaunan Sokoto, Allah ya mata rasuwa yau, Allah ya gafarta mata. Akwai mutane da dama da suka rasu, Allah ya gafarta musu. Akwai waɗanda ba su da lafiya, Allah ya ba su lafiya. Akwai wanda suka shiga cikin matsaloli, Allah ya warware musu wannan matsaloli. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi, يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وارحم محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.